Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala afdalil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa shafi'ina maulana Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A shehanai da malamai da sharifai al'umma baki ɗaya, ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A bayan haka, yan uwa, kwana biyu ba a ji mu ba, kasancewan ɗan yi wato tafiya zuwa wajen maulidi. To amma insha Allah za ana jin mu. A bayan haka zan ɗan ɗaɗɗaura wato bidiyoyi kaɗan na daga cikin wato abubuwa da aka tattauna na maulidi insha Allahu ta'ala. Sannan bayan haka, yan uwa, akwai wani sirri da na kawo mana na wato maganin karatu mai matuƙar ƙarfi da tasirin gaske. Ana yawan min wannan tambayoyi, ko da mutum ne mai mantuwa ko ɗalibi mai zuwa ɗaukan darasi, wato duk karatu da ya je ɗauko baya riƙewa ko baya ganewa, insha Allahu ta'ala zai wato ainihin fahimta da kyau. Kafin wato na yi bayanin sirrin, ga nan bidiyoyin nan insha Allahu ta'ala za ku gansu. A ƙarshe zan ɗaura wato shi wato bayanin yadda ake wannan aiwatar da maganin karatu ɗin. Alhaji, wallahi tun da na zo ban ganka ba. Ina ta
Idon ka rufe kenan.
Wallahi ban gan shi ba tun da, wallahi tun da na zo ban gan shi ba. Yanzu bari mu zo ko Alhaji.
Nake duba ka.
Wallahi ba. Alhaji, bari mu zo mu yi hira. Bari mu yi hira.
To ka ɗauka ba ai sai
Na gama ai, na gama.
Ka je wajen manya manya.
Sala, haa ɓe ɗon sala ɓe wata ndiyam haa drum ɗo ko haa ɓe salo ni, ɓe wata ndiyam.
Babba, za mu yi gulma ne, za mu aika wani wuri.
Ibrahim.
Na? Ya gajiya? Alhamdulillah. Yawwa, Alhaji.
Mai Modibo, yawwa, yanzu kan mu koma, ya kamata dai ka ɗan ɗauke can.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Shehu Alhaji Ibrahim Jalingo. Muna so mu ɗan ji takaitaccen bayani akan shanaye da aka yanka na maulidi na Maulanmu Shehu Muhammadu Bashir Mai Samari, radiyallahu ta'ala anhu.
Yi bayani.
Wato yanzu Alhaji, kaman daga fara maulidin, ranan yaushe aka fara yi?
Maulidi, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah.
Yanzu idan na riƙe nan.
Shekara maulidin da muke a nan Mai Samari, a Sardauna Local Government, Taraba State.
Na'am.
A garin wannan Mai Samari, a gidan shehinmu, babban shehinmu, malaminmu, maulanmu Shehu Muhammad Bashir Mai Samari.
Radiyallahu anhu.
An fara maulidi tun ranar Alhamis. Aka fara samun baki a wannan gidan nan mai albarka. Tun ranar Alhamis baki suka fara zuwa a garuruka daban-daban, a jihohi daban-daban, kai har ma ƙasashe maƙotanmu na Najeriya daban-daban. Alhamdulillah, kuma har yanzu dai ana ta zuwa. Bismillah.
To Alhaji, kaman
Muna jin ka, Alhaji.
Daga
abin da ya shafi harkar.
Yawwa Alhaji, to kaman daga ranar Alhamis ɗin da aka fara zuwa yanzu, a ɓangaren yanka da aka yi na maulidi, daga kan kaji, dabbobi zuwa shanaye, guda nawa aka yanka?
Alhamdulillah, daga ranar Alhamis dai, alhamdulillah, ranar Alhamis dai an fara yanka saniya na farko dai an samu guda biyar wanda aka yanka. Sannan an samu kaji kuma guda 50 wanda aka yanka na marabtan baƙin da za su zo ranar Alhamis ɗin da ranar Juma'a. Alhamdulillah, Wannan su aka yi hidiman da su ranar Juma'a da Alhamis ɗin da Juma'a. Sannan kuma alhamdulillah yau Allah ya kawo kuma ranar Asabar, ranar da baƙi za su fi zuwa, ranar Asabar yau kenan, wanda ana tsammani yau dai daga yanzu har zuwa wani lokaci baƙi za su yi ta turarowa wurare daban-daban, jihohi daban-daban, ƙasashe daban-daban, za su ta shigowa nan wannan gari Maisamari, gari mai albarka na Maisamari. Yau dai yanzu daga ƙarfe 11 na safe an yanka saniya dai daga yanzu da kuma wanda za a yanka a yanzu dai an yanka saniya kai 12.
Malam, garin ka ana shan jini ba.
da aka yanka. Sannan kuma yanzu akwai guda uku wayanda suke a ƙasa, wayanda yau in aka yi rali aka dawo zuwa dare, kamun daga 11 na dare zuwa 12 nan ma za a ci gaba da yanka da shanaye. Alhamdulillah, an yanka saniya yanzu dai a taƙaice guda 18.
Na'am, 18.
ranar Alhamis zuwa yau Asabar.
Kuma ka ce za a sake yanka guda uku.
Eh, za a kuma sake yanka guda uku gaba.
Masha Allah.
an gama wayannan ayyuka.
Masha Allah. Masha
Ba a so a haɗa aikin da lokaci ɗaya. Ana yin shi dalla-dalla.
Masha Allah. To mun gode sosai, mun gode, mun gode, mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban baƙi da kuma kula da ɓangaren abincinsu. Mun zo muna tambaya ne akan abin da ya shafi baƙi da suka shigo da kuma abinci da aka wato ci tun daga farin maulidin har zuwa yanzu. Insha Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Gaskiya maulidi alhamdulillah. Da dai muka fara maulidi tun ran Alhamis muna kan maulidi, maulidi ba a ishe shi ko kawai suke yi, sai zuwa suke yi. Maulidi ka alhamdulillah, abinci kuma a yi dai iya gwargwado, abinci dai a taƙaice dai daga Alhamis zuwa yau. Da na ga an ba mu shinkafa ya kusan buhu 20 da Amma muna kai wannan mata ɓangaren mu kenan.
Na'am. Na'am.
Na ɓangaren mu kenan.
Na'am.
Muna kai, amma da abinci yanzu ma mun kai kuka sake kawo mana abinci.
Na'am.
Kuma ga shanu dai a taƙaice dai yanzu dai an yanka dai wanda aka ba mu dai an yanka kusan guda bakwai.
Na'am. A yau kenan.
Wanda aka sarrafa.
Na'am.
Kuma daga Alhamis zuwa yau dai kaji, akuyoyi, raguna.
Na'am.
Taƙaice an yanka ya kai kusan 40. Kaji an yanka kaji 120.
Na'am.
Abin da aka yanka.
Na'am.
Ba ika alhamdulillah, maulidi kuma alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Har yanzu kuma muna kai.
Alhamdulillah. Sai zuwa yaushe ne maulidin zai ƙare?
Maulidi Allah ya yarda dai muna sai ran zuwa ran Monday.
Na'am.
Ran Litinin.
Na'am.
Maulidi zai kare insha Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode sosai. Yawwa.
A yi sallar azhar ba a gani Abuja ba. Ta ce waye aike ka? Ya ce wata mata ne. Mata wai Abuja take, me sunanta? Ya ce a ba wai sunan zan faɗa maka, ita Kirista ne. Ita Kirista ne. To mata Kirista kam to je da hankali za ka daɗa wani tambaya kuma. Ai na rufe tambaya ka. Mata ne amma Abuja, amma Kirista ne. Ta sai ya ko miƙa min leda kawai, na ɗauki leda ina riƙe, ban san ko na sama ko yadi Ko men na je na rubuta.
ko menene.
Muka je muka buɗe leda, kuɗi miliyan 3 cas.
Ya Rasul Rabbil
Wannan abun mata na har yanzu ina sai musu je ma. Kun ga maulidin mun nan, na rantse da girman Allah, duk wanda ya taɓa shi ya halaka.
Kai, ba ma
Za ka neme ta? A neme ta, me za ka yi da ita?
Kadi mishi ba bawu. Kadi mishi ba bawu. Soyayyanka da Annabi ya wuce haka, Kadi mishi ba bawu. Ka wuce haka da Annabi. Wallahi. Ka wuce haka.
Wani abubuwan da duk abin da ke damun mu a Taraba, kowane irin abu Allah ka san shi, mara kyau Allah ka shirye mana shi.
Amin.
Allah ka fi mu sanin komai, Allah kai ne komai kuma ka san komai kuma kake yin komai.
Amin.
Allah ka dube mu don komenka. Don sanin ka komai da aiwata komai, Allah ka dube mu da ramanka. Barka Annabi Muhammadu.
Taraba gabaki ɗaya da Adamawa da duk Najeriya, Allah ka tsare mu. Allah ka kiyaye mu, ka dafa mana, ka ba mu tsawon rai, ka ba mu kuɗi da yawa a cikin aljihunmu. Albarka manzon Allah, Allah kar ka sake mu talakawa haka. Allah ka dube mu da rahamanka, ka ba mu gonaki manya, motoci manya, gidaje manya. Son manzon Allah babban so. Albarka manzon Allah. Albarka jikokin manzon Allah. Albarka Shehu Shehu Fatiha da Salatul Fati. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الحق بالحق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله.
Don Allah ku ba.
Wa ahlullahi, yanda wato sirrin maganin karatun yake. Wannan hatimi da ake gani, wannan hatimi wato Alhudal Hudal Mu'ashshari, hatimi ne mai matuƙar ƙarfi wajen wato magance matsalan ƙwaƙwalwa ko mantuwa, ko in ka ɗauki darasu ba ka ganewa, kuma kowane irin karatu kake, ko boko ko arabi, insha Allahu ta'ala, ko lugga ko sarfu, da dai sauran ilimummuka da aka sani wanda ake zuwa a ɗauke su ko a makaranta ko a wajen malaman zaure. To insha Allahu ta'ala ka yi amfani da wannan, wato wannan sirri kamar yadda zan yi bayani, to za ka na gane karatun in ba ka ganewa, sannan zai na zama kuma za ka na fahimta, kuma yana gusar da maganin karatu. Yanda ake farko ana rubuta hatimin ƙafa ɗaya, sai a yi laya a ɗaura shi ko a hannu ko a wuya. Sannan kullum za ka rubuta hatimin ƙafa ɗaya ka wanke ka sha har tsawon kwana 21, ƙaramin adadin shi kenan, in kuma za ka iya har zuwa kwana 41. Amma ba a so in ka fara wata rana ta zo har ta wuce ba ka rubuta ka sha ba. Ana so ka yi rubutun a jere, mafi ƙaranci ka sha ƙafa 21, mafi ƙarancin wannan hatimi. In kuma za ka iya ka sha shi na kwana 41 kullum, to lallai za ka ga abin da nake faɗa, don tabbas yana yi. Sirri ne wanda ake ɓoye shi, hatimi ne mai ban al'ajabi wajen gusar da mantuwa kowane irin karatu ake yi, bi'iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ko muna so a yi wato in a TikTok kake ganin wannan bidiyo, ka yi wato liking da following. Sannan in a wato wannan kake gani YouTube namu, YouTube channel namu na Taskar Asirai Malam TV, muna roƙo a danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai, sannan a yi share wa 'yan uwa almajirai domin su amfana. In kuma a Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria, TAM Basiru Nigeria Limited, in a wannan page namu kake kallo na Facebook, shi ma muna roƙon a yi liking da share domin amfanan 'yan uwa almajirai, ko in ce gaba ɗaya al'umman Annabi. Masha Allah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.